أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فأت به إن كنت من الصادقين.
A'a, qalu qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. A inda aka kwana jiya, ayar da muka fassara dai shine inda Allah yake cewa Annabi Musa ya gama kera hujjoji na allantakar Ubangijin da ya aiko shi, yana gaya wa Fir'auna. Da ya gama gaya wa Fir'auna, me Fir'auna ya ce? Caye la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjunina. Kai wallahi in ka ce sai zaka riki wani Ubangiji ba ni ba, kawai la aj'alannaka min al-masjunina, zan saka cikin almasjunin, yan kurkukun nan da ka sani. Ai ya zauna gidan Fir'auna da Musa, ya san halin yan kurkukun Fir'auna, matsi da suke ciki da tashi hankali, cikin rami suke. Yace la aj'alannaka, bace bai ce la asjunannaka ba, sai ce la aj'alannaka min al-masjunina. Sai sa yan kurkukun nan da ka sani, ka san su ne ko? Tun baka dakatar da wannan cewa ba wani Ubangiji ba, akwai wani Ubangiji kai ba ni ba, to zan sa ka kai tarayya da waɗancan yan kurkuku. To shine da ya faɗa haka. To yanzu wannan dai da farko yanzu amsa ce ta an Ubangiji, rabbul mashriqi, rabbul magharibi, rabbus samawati wal ardi wa bainahuma, shine Ubangiji. Kawai ka ce kai in baka daina wannan muna dan kai ka kurkuku. Wannan shine amsa. Ai abin da ya kamata Fir'auna ya ce, me dalilin ka akan cewa shi ya fito da rana, ko me dalilin ka akan shine kaza shine kaza? Fir'auna a wannan shine ya kamata kai, ba ka ce za ka sa shi kawai a kurkuku ka danna shi a kurkuku. Dama kuma haka abin yake. Duk wanda ya kasa hujja ya rasa yadda zai yi da wanda ya kafa masa hujja, to ɗaya biyu, in mai ƙarfi ne dama ya ce to zan raga raga da kai. Shi da abin da Fir'auna ya sai na za ka a kurkuku. In kuma ba mai ƙarfi ba ne ya zage zage da harshe shi kenan, ko kuma ya challe ya gudu shi kenan. To da Annabi Musa ya ga wannan maganganun na Fir'auna duk ya yi su ne akan rashin hujja, sai Annabi Musa ya ɗauke shi ya kai shi ya rabu da hujja wadda take ta ainihin dilala ta sama da ƙasa da makamantansu, ya tafi da shi zai kai shi dilala ta mu'jiza ta gani ƙarara a ido, tun duk waɗancan bai gasu ba, ko waɗancan abubuwan duk yayi yadda zai yi da mutanensa na cewa yanzu kuna jin abin da yake faɗa, abin da yake faɗa ya saba da hujjar da nake faɗa. To idan Annabi Musa ya zo da abin da kowa zai gani ƙarara ba magana ta ƙare ba. To shine sai Annabi Musa ya ce yanzu awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Wannan wawin wawi ne na hali, ma'ana yanzu ka sa ni a kurkuku, ko da na zo maka da dan wawin shi halin hamza istifhamiya ce ta shige shi. Yanzu ko da na zo maka da hujja sai ka sa ni a cikin kurkuku, ko da zan zo maka da hujja, a tafi azu zalika li, haka zaka aikata mu bi shay'in mubin, in zo maka da burhani bayyananne wanda zai nuna cewa ni ma'aiki ne daga Allah din, ko da ne maka haka zaka kulle ni kenan. Annabi Musa kaga ya zo da wata magana. A aje maganar ina gaya maka sifar Ubangiji na, to zan zo maka da wani abu burhan mubinun da zai bayyana cewa din wannan ubangijin da nake faɗa siffarsa kenan, ya gaskata maganar da na yi, duk da baka tambayi abin da zai gaskata ni ba, to ni ina da shi.
Na zo maka da shi zaka yadda? To ya kake zaton magana Fir'auna ana me amsa Fir'auna kuma akan wannan? Kaga in ya ce a'a kar ka zo, jama'a suna ji an gano shi. To ai kaga a nan abin da zai ce, abin da ya faɗa da shine amsa. Fir'auna maganar da zai a gaba ita ce amsa, ita ce me fati bihi in kunta mina sadiqin. Kana da abin da zai gaskata maka cewa ni ba Allah ba ne kuma akwai Allah da ya turo, to fati bihi, ka zo da shi wannan abin in kunta mina sadiqin, in ka kasance tuba. Irin yadda lafi yake tafiya yanzu ba da ya taso annabinsa a gaba da kila da kiyayewa da hirsi ba. Ai a ce ma Fir'auna ya saurari cewa a zo da wata aya, ai wata magana ce, ai ce zai kawo ku kama shi. To Allah ya hana, ko gane ba, ba ya ce inna ni ma kuma asma wara ba, har sai ya zama Fir'auna da kansa yake neman a zo da hujjar da za ta tabbatar da Allah din, saboda Allah ya shirya sai an zo din da haka din. Sai ya ce fa'ati bihi, ka zo da abin da kake ganin kana da shi din na hujja in kunta mina sadiqina, in dai kai ka kasance cikin masu gaskiya a cikin abin da kake faɗa. In dai ka kasance cikin masu gaskiya cikin abin da kake faɗa, to zo da shi. Menene abin da za ka zo da shi din? A ko kun san Annabi Musa ko ai yana cikin masu gaskiyar ƙwarai da gaske, ma'ana yana ma cikin masu gaskiyar akwai Allah. Fir'auna ba Allah ba ne, shi ma'aikin Allah ne. To an ce idan kana da gaskiyar haka zo da abin da zai gaskata haka. Shikenan Annabi Musa ya samu abin da yake so. Ai da ma so yake a ce haka dan ya zo da haka. To me ya faru?
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Fa alqa asahu, take bai wata wata ba Annabi Musa alqa asahu sai jefar da sandarsa. Jefa sanda Annabi Musa cikin Alqur'ani tana da salo guda uku. Akwai jefawa ta farko, wannan daga shi sai Allah aka yi ta. Allah ne ya ce atilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka ne Annabi Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa la fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa. Anan jefa farko kenan. Sandar ka ce da kake duk wani abu da jefar da ita mu gani ya Annabi Musa. Fa alqaha, Annabi Musa sai ya jefar da sanda, fa idza hiya hayyatun tas'a, sai ga ita da bukatuwar mucijiya tana tafiya. To kaji jefa na farko. Jefawa ta biyu ita ce wannan wata yayi ta yanzu a gaban Fir'auna. Jefawa ta uku kuma za mu haɗe ta nan gaba kaɗan. Fa alqaha, Annabi Musa sai jefa sandarsa, fa idza hiya hayyatu tas'a, fa idza hiya subanun mubin. Sai gashi ta zama suban, wata irin macijiya da ake kira suban, bayyananniya, wato ta bayyana ba a sanda ba a macijiya. To kamar yadda na faɗi, an jajjefa sandar sau uku. To haka kowane jefa sanda an kira sandar da sunan macijiya amma wata daban. Dan macizai da kake ganin sa haka kowa da sunansa, yadda kake da suna Abubakar, Umar, Usman, Ali, waye waye, shi ma maciji wannan, wannan Suban, wannan Hayya, wannan Jan, haka suke suna da sunayensu. Kuma kowa sunansa gwargwadon yadda yake haka yake. Ɗabi'a kowane suna maciji yana da suna gwargwadon ɗabi'arsa. To ita sandar guda ɗaya ce. A can da aka jefa ta a wani wuri kamar a cikin ɗaha, aka ce da aka jefa ta sai ya ce fa izahiya hayyatu tas'a. A wani wuri kuma kamar cikin suratul naml can da za mu je, aka ce alqasa, ce da aka jefar da sandar sai ta zama su'ubanu, a sai ta zama kuma ka annaha jannu, kamar maciji, amma macijin mai suna jannu. Can kuma macijiya mai suna hayyatu, nan kuma sai sandar ta zama da ya jefa ta macijiya mai suna su'ubanu. To dukkan wannan sunan macizan ne take bayyana daban-daban, ko kuwa a aka ce duk nan sura ɗaya ce mai, wato sifa ɗaya ce mai sura daban-daban, halaye daban-daban kai. Wato ita macijiya jannu ɗan ƙarama ce sai masifa. ‘Yan macizai ne ‘yan ƙanana, amma in sara sai an mutu, kuma ga ta da sauri sar sar sar. To macijiyar da take haka ita ce ake kira jannu. Macijiyar da ake cewa hayyatu, ita kuma macijiya ce mai bakakkama, mai kwarjini, mai tsoratarwa. To ita ake cewa hayyatu. Shi kuma su ubanu Maciji wanda yake wato mai fasa kai na tashin hankali. To ita wannan sandar duk haka ta taro a kowane lokaci haka take guda uku. Ga ta ja kamar janu wajen sauri, ga ta wajen kama da firgitarwa kamar hayyatu, ga ta kuma wurin fasa kai kamar su ubanu. To haka take ita. Daga fa idza hiya thubanun mubin, a nan sai aka ce fa idza hiya thubanun mubin, sai ga ta ta zama kamar wata macijiya da take subanu. Wata suka ce kuma ba haka ba, wato shi taron sunayen waɗannan gaba ɗaya kowanne akwai yadda yake ganin sandar yadda ta zama. Wani ganin ta yake kamar haka, wani ganin ta yake kamar can, wani ganin ta da waccan sura. To kowace sura ce dai ba sandar ta bace ba, macijiya ce. To
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
To.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Kamar Fir'auna ya ce to bayan wannan kana da wani abu kuma? Bayan wannan kamar ce na ga wannan, akwai kuma wani abun wannan za a yada. Take Annabi Musa kuma sai ya fito da hannunsa daga cikin wuyan rigarsa. Fa iza hiya bayda, sai ga ta fara tas linnaziri daga duk masu duba. Hannun Annabi Musa jikinsa ja ne, haka annabi ya ba mu labari a cikin hadisi na Bukhari. Da lokacin da ya ga Annabi Musa a can Isra'i sai ce sai ga Annabi Musa jajajir ne. To amma a take a nan da yake mu'jiza za a yi, yana zaro hannu sai ga shi kamar fitila. Duk wanda ya gan shi yana ganin sa da haske, ba irin jikin Annabi Musa ba. An san nan ma wata mu'jiza ce daban. Bai za a linnaziri. To da aka yi wannan me zai faru? Annabi Musa, Fir'auna dai ya ga waɗannan. To yanzu ku a ganin ku a nan Fir'auna ina makautarsa a wurin jama'a akan cewa shine Allah, ga wani yana abin da shi ba zai iya ba. Ina makautar Fir'auna akwai yadda yake gani. Qala lil mala'i hawlahu, sai ya ce wa mutanen da suke gefensa, inna hadha la sahirun alim. Shikenan, a a a a kai wannan sihirinsa ya kai ya kawo. Inna hadha la sahirun alim, wannan lalle mai sihiri ne, mai sihirin ma ƙwararre gwani. A wani wuri sai muka ji wannan magana ba daga Fir'auna ta fito ba. Qala al mala'u min qaumi fir'auna inna hadha la sahirun alim. Da suka ga haka mutanen ne suka faɗi wannan kalmar cewa kai Fir'auna wannan fa ya kai ya kawo sihiri. A nan kuma ana nuna mana, aka gaya mana shi Fir'auna ne ya faɗi haka. Eh to kuma a waje ɗaya da aka yi abin, maganganun kuma suka kasu biyu, amma hakan take. Fir'aunan ya faɗi haka, su ma sun faɗi hakan ga waɗanda suke gaya wanda ba sa wurin kuma su ma haka suka je suke dinga faɗa. An gane? Da haka dai aƙalla dai kenan duk abin da Annabi Musa ya yi kamar zai tashi a tutar babu. Tunda in an ce sihiri ne, to ai akwai masu sihiri a garin dama, su ma abin da suka fi iyawa kenan irin wayannan abubuwa. Kaga Fir'auna ba ya kaɗar da hankali ba a ganinsa. Inna hadha la sahirun alim, wannan lalle mai sihiri ne kuma ƙwararre a cikin sihirin. Menene gaba?
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
Shikenan Annabi Musa, ka san wani lokacin wato wanda yake da ganin yana da wayo, to idan kai kuma Allah ya taimaki wani wanda ya fi shi wayo suna dan bugawa, to in ka gane haka sai ka matsa mutum da kansa ya je ya matsa kansa inda ba zai fita ba. Eh to nan abin da Annabi Musa yake nan, ba ya ce Annabi Musa mai sihiri ba? Sai shi Fir'auna bayan ya ce mai sihiri ne Annabi Musa, sai ya ce, sai kuma yake so ya cuna mutane akan Annabi Musa akan cewa lallai su gane fa ba Annabi Musa ba shi kadai yake hari ba a cikin ya saukan masa da ubangidantaka har da su. Zai ce yuridu an yukhrijakum min ardikum, ya zo fa so yake ya fitar da ku da garinku, aka haife ku a garin, kuna da kuɗin ku, kuna da dukiyar ku da matan ku, so yake ya fitar ku daga wannan jin daɗin da kuke ciki. Abin da ya zo yi kenan kuma. A nan ba ya cuna Annabi Musa da mutan gari ba kuma yuridu an yukhrijakum min ardikum. To inda zai faɗa rami sai ya ce fa ma za ta mu haba Allah, Fir'auna Allah ƙarfi ƙarya, Da yake neman shawara ya zai yi? Ai kaga tun a nan da hankalinsu, da hankalinsu Allah shi ke ba da mafita, amma nan shi yake neman mafita. To ba na fada rami ba, kaga nan Musa ya kai shi rami, ya matsa shi yadda ba shi da amsa sai fada rami. Amma za ta muru wace irin uluhiyya ce ana take neman a bata yadda za ta yi? Eh, da haka wannan ai kaga uluhiyya ce kasiba kenan. Ya faɗo ya gangaro matsayin ma wanda a cikin ma gwanayen ma shi bai kai kowa ba, tunda yana neman mafita wurin gwanaye. Ai kaga faɗuwar ta yawa. To sai suka haɗu gaba ɗaya, ba ya tambaye su shawara ba, sai suka haɗu gaba ɗaya akan wata shawara guda ɗaya, suka ittifaki abin da za a yi. Me shi faɗi?
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
Ƙalu, sai suka ce arjih, ɗan dakatar da shi. Abinda za ka yi, annabin Allah, dakatar da Annabi Musa, kar ka ce za ka kashe shi, kar ka ce za ka kama shi. In ka yi haka, sauran jama'ar gari da suke jin abin da ake yi sun gano cewa shi ne da gaskiya, shi sa kai masa haka. Amma ɗan dakatar da shi, wa akhahu, da shi da ɗan uwan nasa, akhir amrahuma, ɗan jirkintar da lamarinsu kaɗan, wa ba'ath fil madahini, aika ‘yan sanda da sojoji, fil madaini, a garuruwa, hashirina, suna masu tattara maka mutane ƙwararru a sihiri. Ba dai sihiri aka kace ya zo da shi ba, to ai muna da gwanayen masu sihiri, ce ne ya ɗan je ya huta, mu kuma aika yanzu garuruwa a je a nemo ƙwararru. Sai ce ya tuka, suka ce ya tuka bi kulli.
يأتوك بكل سحار عليم.
In ka aika ma'aikata sa je cikin garuruwa, an ce yana da birane sama da 1000 shi Fir'auna a alƙaryoyin nasa. To ya aika kowane gari ana neman mashahuri, ba kowa ba, wanda ya fi shahara, ya ƙware, ya iya, ya gwanantu a sihiri, to shi za a zaro guda ɗaya. Haka za a zaro a can, a zaro a can, a zaro a nan, su ake nema. To me ya faru?
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Amma anya kuwa, Allahu alam, anya waɗannan mutanen da suka ba Fir'auna wannan shawarar ba akwai makirai a ciki ba, masu yi masa makirci? Dama ba su suke koyi kunyata ba. Eh, anya kuwa, saboda dai watakila su sun ga Annabi Musa da gaske ne abin, suka ce bari yau dai za a yi maganinsa, a tattaro waɗannan, sun san in an zo Annabi Musa zai iya maganin su. Ko kuma ba haka ba ne dai, da gaske suke, Allahu alam. Fajmi as-saharatu, shikenan dai wannan shawara ta yi, ta tabbata. Fir'auna ya yi horo a je a tattaro gwanaye da ƙwararru a cikin sihirin mahirai. Ya tuka bi kulli sahari, saharu ɗin siga ce ta mubalaga, gwani a sihiri, alimu, masani da fannoninsa, fanni fanni na sihiri ma dake fanni fanni ne. To a samo gwani wanda kowane fanni shi gwani ne a wannan fannin, shi za a kawo. Shi ko aka kawo din, me ya faru? Fa jumi'a saharatu, sai aka tara masu sihiri gaba ɗaya. Fir'auna ya makance da abubuwan da ya gani, shi a karan kansa fa ya san wannan ba sihiri ba ne, dama ya faɗa da baki ne don ya bauɗar da hankalin mutanensa, amma ya yadda a yi wa haka. To dama shi ma Annabi Musa ba haka yake nema ba, a zo a nemo kowaye ba mana, wanda yake tare da Allah wani yake ji tsoro. To da aka taru, fatuya saharatu, aka tara masu sihiri limikati yawmin ma'lum, ga wani lokaci muayyani wanda aka sa da sa'a muayyana da rana muayyana da wuri muayyani, tunda wata aya tana magana qala mau'idukum yawmuz zinati wa ayyushara nasu duha. Aka ce to ana yekuwa yau za a yi muƙabala Fir'auna da jama'arsa da Annabi Musa da ɗan uwansa, kowa ya zo ranar kaza, lokaci kaza, a wuri kaza. Wakila
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون.
Wakila linnas, aka ce wa mutane hal antum mujtami'una, ya kamata kowa ya tattaru, shin kowa ba ya zo ba wannan taro mai alfarma wanda Fir'auna ya shi da kansa shi yake nema, ba a zo ba? To
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
na tabi'u saharata, wannan jama'ar Fir'auna ne wasu suke gaya wa wasu, suke cewa to suka kalli wato tarin masu sihiri, kowa na muzurai, kowa ya zo da buhunsa na sihiri yana ta muzurai, shine wani a ƙasarsa ko a alƙaryarsa ko a unguwarsa, gwani da aka sani ana da labarinsa, ai wancan ma wani ne, wancan ma wani ne. Sai suka ce la'alla na tabi'u saharata, lalle yalla yau za mu kuma sihiri. To da ba sa musu kenan? A'a, ai kamar yadda ake cewa ne, ko yanzu kana cin abinci in aka ce ci, me ake nufi? Da baka ci kenan? Ba ci kake ba dama? To ci gaba da ci kenan ko? To su ma la'alla na tabi'u saharata, yalla za mu ci gaba da bin masu sihiri ba lokaci yau. Amma bai suka kawo shi in kanu galibi, in dai sun yi nasara. A to kaga su ma suna da mahallin tambaya kenan. Ai ba question mark ai a cikin abin da kai imani, kawai za su yi nasara za mu bi su. Sai suka ce in dai sun yi nasara yau, to daga nan ba, daga yau ba mu da masu bi sai masu sihiri. Ba ko za su yi nasara ba ai ko? To.
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا، قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Falamma ja'a as-saharatu, Allah na ba mu labari ya ce yayin da masu sihiri suka zo sun hallara, kun shirya mun shirya, kun shirya mun shirya, Fir'auna ya musu tambaya, sai suka ce to amma muna da tambaya. Yace Fir'auna ya ce ku faɗa. Suka ce a inna lana la ajran, yanzu muna da wani gwaggwaban lada, dan la ajran ina ba lada kawai ba, gwaggwaban lada. Eh, in kunna nahnul galibina, in muka kasance mu muka rinjaye kan Annabi Musa, muka tabbatar da allantakarka, akwai lada. Me ya ba su amsa? Ƙala.
قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Ya ce na'am, haka lamarin yake. Wannan abin da kuka faɗa ko ja babu, kuna da gwaggwaban lada. To ai akwai abin da ma ba ku faɗa ba wanda zan muku, shine wa innakum, yayin nan in kuka zama masu nasara, laminal muqarrabina, kuna cikin yan fada. Ka san wannan shi ke wahalar da wasu har yanzu, wallahi tallahi. Wai sai a ce ai wannan shine protocol, wannan shine kaza, kawai a sa ka a kai dan fada ne, chief detail ne wannan, shi an gama masa, sai an zo an gan shi a wuce, dan fada kenan. Musiba ce kuma mutane duk ba su sani ba. Ba wani abu, wahala ce. Duk waɗanda za ka su gama yin ko ba su suke cin abu ba. Ya ce wa inna kula minal muqarrabina, ai in kun zama haka, a shikenan, ai kun zama makusanta yan fada, kuma ga gwaggwaban lada, ga kuma ku ne yan fada. Ai kaga an ba wa masu sihiri abin da duk suke so ko. To a waɗansu wuraren na kisa Annabi Musa, sai masu sihirin aka su dama, aka ce to ku yadda za ku yi. Sai suka ce wa Annabi Musa to imma an tulkiya wa imma an nakuna nahnu al-mulkin, ko kuma imma an tulkiya wa imma an nakuna awwala man alqa. To shikenan, ko ka jeho abin da zaka jeho, ko kuma mu fara jefawa. Wai su suka ba Annabi Musa wannan zaɓi. To ka san wannan, duk wanda ya yi wannan magana, to shi ya shirya duk abin da zaka yana da maganinsa. In ba haka ba, in aka zo wajen jayayya, in aka zo wajen jayayya ka ji wani ya ce to faɗa abin da zaka faɗa, to wai ya shirya wa duk abin da zaka faɗa din. Amma in ba haka ba, shi zai fara yin abin da ba zai ka iya rusa shi ba wai. Ka gane? To su sai suka ce wa Annabi Musa a wasu wuraren, suka ba shi zaɓi, ya kake so a yi? Kai zaka fara jefo naka abin ko mu za mu fara jefawa? Amma a nan sai muka ji kawai abin da aka ce, al'umma an tumulkun, shi Annabi Musa da yake magana. Saboda me? Da suka ba shi zaɓin su masu sihiri, shi ma sai ya mai musu da zaɓin. Shi ma to shi bai takama da Allah ba, shi ya kamata ma ya ce duk ma abin da za a yi ba, ko ba haka ba? Sai shi a ku dai ku duk abin da za ku alƙu ku jefo da ma wannan ma ta buɗe bakinta ta haɗe duk wani abin da za a iya yi, ku haɗu ku zo ku yi, ina jiran ku. Al'umma an duk abin da za ku iya jehowa na sihiri to ku jeho shi. Jehowar suke ce, a to yanzu annabin Allah ya san sihiri za su yi ne musu izini, ya yi izini a sihiri kenan. Ce a Ai a mujadala in ana yi, kamar ka ce to da ƙaryar ta ka zo da ita don in rusa ta. Ko ba ka ji a wani wurin Allah yana faɗi cewa fatu bi surati min mislihi ba? Shi ba umarni ake a zo da wata sura ba, kuma an san abin da ba zai yi ba ne tunda ƙarya ce. Ai duk wanda yake da abu na ƙarya, kai kana da na gaskiya, kakan ce zo da ƙaryar don a rusa ta da gudumar gaskiya. To haka Annabi Musa ya ce an alqu ma antum mulqun, ku jeho duk abin da kuke iya jehowa, ko menene shi. Me ya faru?
فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Fa alqaw hibalahum wa isiyahum, sai Allah ya ce sai suka jeho hibalahum, yan igiyoyinsu, wa isiyahum, da sandunansu, domin al-isiyu jam'u asan, jam'i ne na sanduna. Sai suka jeho, wa qalu, sai suka raka abin da suka jeho wa Annabi Musa da shi, suka raka shi da me? Ga sihiri sun jeho, suka rako shi da me? Da tawassuli. Suka wa qalu, suka ce bi izzati fir'auna, muna tawassuli da izzat fir'auna. Kai, inna lanahnu al-ghalibun, lalle mu ne masu rinjaye, bi izzati fir'auna wa sultanihi, da ƙarfin izzat fir'auna sai mun yi rinjaye. Abinda suka ce, abin da suka raka shi kenan. To wannan shine abin da muka ji ɓangaren nahiyar masu sihiri. Ga sihiri ga tawassuli sun yo shi. Anan Musa kuwa na kallon su. To shi kuwa wanda yake takamar da izzatullahi, shi me yayi ko me ya ce ko me za a yi? Me ya ba alqa?
ف- فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Ba alqa Musa asahu, su sun jeho abin da suka jeho, shi kuma Annabi Musa alqa asahu, sai ya jefa sandarsa, fa idza hiya talqafu ma yafikun, sai gashi tana ɗaɗɗauki, tana haɗiɗiye, tana tsatsabe duk abin da suka jeho ɗin nan na sihiri. Sun zo sun bai sihirin ba fa ƙarami ba. Ai a wani wurin Allah kansa sai da ya ce wa ja'u bi sihirin, sun zo da sihiri babba. Kuma a wani wurin Allah yana ce fa iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. An gane? Da suka jeho abun, dan can aka faɗi abubuwan da suka faru bayan sun jeho, nan ba a faɗa ba, kawai sai muka ji sun jeho ya jefa. Amma da suka jeho akwai abubuwa da suka faru. Me suka faru shine sihirin nasu ya dinga toroko, wannan maciciya tasu ta haka, wannan ta haka, wannan ta buɗe baki, wannan ta kurnani, wannan ta taho, duk kuma wai Annabi Musa suka doso. Allah ce ja'u bi sihirin azim, sihirin da suka zo da shi ba ƙarami ba ne ba. Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa, sai Allah ce, sai tsoro ya shiga cikin zuciya Annabi Musa na abin da ya kalli yadda abin yake tahowa. Allah ce kulna la takhaf, haba annabin Allah Annabi Musa, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, ai kai ne a'la. To zaka ce yanzu da annabi da Allah zai aiko Annabi Musa ba sai da ya ce masa ba la takhaf, ya ce inni akhafu an yukazzibu, ya ce kalla. Kuma a can a baya yake cewa a wani wuri yake cewa ina jin tsoron, ya ce a'a kakka ji tsoro, la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, kakku ji tsoro. To me yasa kuma nan Allah yake a can Allah yake ce mana sai Annabi Musa ya ji tsoron? Me yasa? Wacce magana bai ji ta ba, ya ji ta kuma ya karɓe ta kuma ya yarda da ita. To me ya faru a nan? Daidai ne abin da ya yi Annabi Musa, daidai ne. Wallahi duk masanin Allah yana jin tsoron Allah. Sanin Allah Annabi Musa yasa ya ji wannan tsoron wallahi. Saboda me? La ta khafa din da aka ce masa to kakka ji tsoro, to a ina? Wataƙila ba a nan ba. Shi Allah ai Allah ne ya ɓoye wani abin watakila wanda shi Annabi Musa bai sani ba. A nan sai ya bari a cin masa. Tsoron ba na nan ba ne yake nufi. An gane? Haka wanda ya san Allah shi ya fi tsoron. Baka ga annabi Muhammadu ba? Shugaban masu tsoron Allah, masu tawakkali. Allah ya ce masa a fita yaƙi shine da nasara. Annabi kuma ya gaya wa al'umma, sai ya gaya wa jama'a cewa Za mu fita yaƙi kuma Allah ya ce za mu yi nasara. Da aka fara yaƙi sai aka fara gwaggwabta musulmi. Annabi ya fita ya ɗora mayafi wani kan wani, ya fita ya ɗaga hannu yana ya Ubangiji, in aka kashe wannan jama'ar musulunci ya tafi, ba za a bauta maka ba kuma kenan. Waɗannan su ne jama'a ta Allah. Sai Abubakar ya ce, Umar ya ce, ya sunna ba Allah ya gaya maka mai da ce gafara na, baka san Allah ba, baka san shi ba. Eh, kan ana da nasara, wata nasara ce daban wanda ba za mu sani ba. Mu Allah shi yake da ilimin wa mu ke da ilimin sa ba. Don haka mutum kowaye shi ya sunkuya kawai, shi ne zaman lafiyarsa wajen Allah, ya bi ya sunkuya kawai. To Annabi Musa kaga dan ya ji tsoro menene? Ai ya san Allah ne ya sa. To amma duk da haka shi yasa, to kaga da to inda zaka san cewa Allah ya gano Annabi Musa sanin sa ne yasa ya faɗa haka. Da ba sai ya ce, ah, kai da nace kaka ji tsoro ko me yasa ka ji tsoro? Bai zarge shi ba. Kawai sai ya ce masa la takhaf, kaka ji tsoron da yanzu a nan ma ni ne makiyayenka, ba abin da za su yi maka. Alƙi ma fi yaminika, jefar da me a damanka ne. Ba na taɓa ce maka ma tilka bi yaminika ya Musa ba, me a hannunka ka ce sanda ce? To alƙi ma fi yamini, wannan abin da yake hannun naka wanda ka taɓa jefa shi yanzu ma jefa shi ka gani. Alƙi ma fi yaminika talakan ma sanau. To a nan kuma sai Allah ya ce fa sai menene? Fa alƙa Musa asahu, sai Annabi Musa ya jefa sandarsa, fa iza hiya talqafu ma yafi, sai ga tana haɗiɗi duk abin da suka je hudun nan gaba ɗaya. To yanzu dai kun ji mun ji wannan, saboda a taron da ake ciki na wannan wurin mutum huɗu ne, kala mutum kala huɗu ne, Fir'auna kala ɗaya, ga masu sihiri daban, gwanaye manyan malaman masu sihiri kala na biyu kenan ba, ga nan Musa da Haruna kala na uku, ga kuma jama'a gari duk ana tare a nan wurin. To mun ji masu sihiri, mun ji daurinsu sun je ho sihiri ko? To sai Annabi Musa mun ji daurinsa, shi ma ya jefa sanda ta haɗiɗiye sihiri. To yanzu sai a dawo a gaya mana to ya aka yi da su masu sihiri da suka jeho, da suka ga an haɗiɗiye sandarsu, mai ya faru? Shine Allah zai ba mu labari.
فألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Allahu akbar. Fa'ulqiyar saharatu, sai aka durƙusar da masu sihiri. Ulqiya, Imamu Zamakhshari ya ce to waye jefar da su? Allah mana. Ulqiya kawai sai suka ji labe kamalaku, ba su mallaki su tsaya a tsaye ba, sai suka kawai sun fada. To da suka fada a kwance ko a gingine, sajidina halin kenan, suna faɗuwa a masu sujada suka je ƙasa sun yi sujada. To sujadar wa suka yi wa? Gwanintar Annabi Musa kenan, ba ruwansu da Allah. Wannan shine gwanin mutum da mun yi abin da muka san mun yi, kuma aka yi abin da ya fi namu, to ai sai a sallama wa wannan. Shi suka yi wa sujada. A'a, ulqiyas saratu sajidin qalu amanna, ba ga gwaninta Annabi Musa ba, bi rabbil alamin. Ubangijin da Annabi Musa farkon sakonsa da Fir'auna ca yayi inna rasulu rabbil alamin, mu manzannin rabbul alamin ne. To sun karɓi wannan sunan tun a sannan. Ulqiyas saharatu sajidina, an jefar da ainihin masu sihiri suna masu sujada. Wa suka yi sujada? Me nufin su da sujadar? Ƙalu, sai suka yi furicin manufarsu da sujada, suka ce amanna, ai imani muka yi da wannan sujadar dawa bi rabbil alamina, ga rabbul alamina, ubangijin ka Annabi Musa da kace shine rabbul alamina. Wannan sujada tasa ce ba ta kowa bace ba. Sai suka ƙara bayani kada Fir'auna ya ce rabbul alamina nan shi suke nufi, ne suka ce rabbi Musa wa Haruna. Eh, ka san me dan kauje ce ai ni suke nufi yawa wata ya ce, suka ce rabbi Musa, ga bayanin wanda yake rabbul alamin a wurin mu, rabbi Musa wa Haruna. Dan rabbi Musa wa Haruna adafu bayanin ne ko adafu tafsirin ala rabbil alamin. Waye rabbul alamin da muka yi sujada gare shi? Suka ce rabbi Musa wa Haruna. Da sun tsaya a rabbul alamin kadai, Fir'auna sai ya samu makatsada.
To, in haka ne yanzu mun ji wannan, saura Fir'auna kenan ko? Fir'auna fa yana nan yana kallo. Masu sihiri sun sujada, sun je masu sihiri sun je sihiri yana kallo. Wataƙila har ya fara dariya a zuci cewa zai ga annabin Allah ma gashi ya kalli abin da ya kalla, bare shi kaga ai zai ga ya cinye Fir'auna. Amma Annabi Musa na jefa sanda ya san kuma babu masu sihiri. Yo ba ma wannan ba, sai ga masu sihiri sun durkusa suna masu sujada, sai ga masu sihiri suna masu ambata imaninsu da Allah. To kuma shi Fir'auna sai mu ji me zai faɗa a nan, tunda da shi duk abin da aka zo da shi sai ya zo da wata 'yan makarɗaɗa. To yau wace makarɗaɗa zai gaya wa sauran jama'a waɗancan? Me zai ce?
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون.
Kala Fir'auna sai ya ce amantum lahu qabla an adana lakum. To bai ce sujadar da kuka yi bai kamata ku yi ta ba, bai faɗa haka ba. Ya san abin da suka gani ya inganta sa iya sujadar. An gane? Ya san abin da suka gani ya cancanta a sallama masa. To ba wannan yake zargin su da shi ba. A'a, qabla an adana lakum, sai ku tsaya ku ce to ya za a yi mu yi imani ko kan mi ku nemi izini na. Laifinku ba ku nemi izinin yin abin da kuka yi ba, kun yi imani da shi kafin muku ainihin izini. To sai kuma a nan dai sai da ya sako wata shubha wadda zai ɗauke hankalin sauran jama'a gari a kanta don kasibu waɗannan masu sihirin wurin yin imani. Sai ya ce to na gano innahu haƙiƙa shi Annabi Musa ɗin nan lakabirukum, ai ustazun ku kenan, na gano shine ustazun ku allazi allamakum sihira, shi ya sanar da ku sihirin ƙanana ƙanana, eh ƙanana ƙanana, shi kuma ya riƙe babban. Shi yasa a wani wurin Fir'auna yake cewa inna hadha la makarun makartumu, makirci ne, shiri ne dama kuka yo da ku da shi bakin ku ɗaya. Kaga a nan ai kaga ya samu dai wani abu da zai taɓa hankalin wawaye. Sai ya ce innahu lakabirukum allazi allamakum sihira, shine wanda ya sanar da ku wannan sihirin. To ya gama da magana da mutan gari, to sai ya juyo waɗanda suke sujada ga Allah, sai ya ce ku kuma fala sawfa ta'lamu, da sannu za ku san abin da zai same ku daga wurina. Wannan wa'idi ne yayi mudlaki mujmali a dunkule, da sannu za ku san abin da zai same ku daga wurina. Bai faɗi abin ba sai amma daga baya sai ya goya abin da zai same su, sai ce law qatti anna aydiyakum, wallahi
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
Law qatti anna aydiyakum, wallahi sai na yayyanke hannayenku. Kai to shi Allah Fir'auna da wani Allah yake rantsuwa kuma. La wannan lamun rantsuwa ne. To ai rantsuwa yake, to shi da wa zai yake rantsuwa? Eh, yana rantsuwa shi ma da kansa. Eh, yana rantsuwa da sultaninsa da ƙahariyarsa. Sai ya yanke hannayen waɗannan masu sujada. Wa arjulakum, sai na yanke ƙafafuwanku min khilafin, kuma a bisa saɓani, hannun dama in yanke shi, in yanke kafa hagu, in na yanke kafa hagu a wannan shi kuma in yanke kafar dama, ya fi azaba. In kai haka ka durguje ka faɗi. Saboda haka sai na yi muku wannan. To wannan abin da ya faɗa sai ya ce wannan bai isa ba, ai za ku zama kuna cikin azaba, kun ɗau wani lokaci kuna shashakan lumfashi har kuna magana ma, sun wala usallibannakum ajma'in, kuma sai na tsire ku bayan wannan yayyankewar gaba ɗayan ku, ba wanda zan bari, ba tausayi, ba wanda zan bari. To kusa abin da Fir'auna yake saurare a nan da wannan kurarin da ya musu, su ce a mun tuba dama da gangan muke. Wanda aka ce za a yanka shi, a yanke hannu, a yanke kafa, a zo a tsire shi, to ai kuma ya san wanda zai iya yi ne yake faɗa. Ai kaga idan dai abin da yake kai ba gangariya ba ne, ai zai ce to tuba miki. Kuma da sun yi haka ai sun san ƙyale sun zai in suka da suka sallama masa. To su din me suka faɗa? Sun yi hakan abin da suke yake sauraron ya samu ko kuwa?
قالوا لا ضير.
Eh.
إلى ربنا منقلبون.
Qalu la dair, suka ce daidai imana la dair, ba damuwa, na fis ma ta sha da abin da kake so ma ba wannan ba, sake karowa ka zartar da shi a kanmu. Idan ka yi ka yanke hannayenmu, ka tsire mu, me za me zai faru? Ba sai mu mutu ba? To inna ila rabbina munqalibun. In mun mutu wajen wannan da kaji mun imani da shi, wurinsa za mu koma. Ka kai mu wurin wanda shi muke so, shi muka yi imani da shi, ka karasar da mu wurinsa. To nan ne dama, nan ne ƙarshen mu dama, a nan muke so dama. Man lam yamut bi sawfi bi sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahid. Wanda bai mutu da takobi ba a fagen daga, to ya mutu dai haka kawai ba. Daga sabubba na mutuwa su ne suke bambanta. Wanda ya mutu hadarin mota, wanda ya mutu a ruwa, wanda ya mutu a ɗan fashi, wanda ya mutu a ɗan waye, duk gaba ɗaya in an mutu sunansu mutu, sunansu an mutu, kuma a haɗu a wuri ɗaya, shine wajen Ubangiji. Ko ta ina ka mutu, nan dai nan ne mahaɗa. To saboda haka suka ce la daira, duk abin da duk kake so, in ma baka kashe mu mutuwar za mu, kuma in mun mutu inna ila rabbina. Sun jingina wanda suke sujada akan nasa cewa shine Ubangijinmu kuma wurinsa za mu koma. To me asara a wurin kuma? Suka ci gaba da magana, ba su tsaya nan ba.
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Inna natma'u, idan muka je wajen Ubangijinmu, ai narju, muna ƙaunar ay yaghfira lana rabbuna khatayana, Ubangijinmu ya gafarta mana kurakuran da muka yi. Mun tafka kurakurai da yawa, sun yi sihiri, sun yi abubuwa da yawa. A wani wurin ma suna cewa ma akrahtana alaihi min as-sihr, da abin da ka tilasta mana muke yi na sihiri, duk muna jiran Ubangijinmu, muna fata ya zama ya gafarta mana. An kunna awwalal mu'minina, daga da saboda kasantuwar cewa mu ne farkon muminai a gaban Annabi Musa a wannan jama'a. Saboda haka wannan ta sa Allah ya gafarta mana. Suka ce in mun koma abin da muke tsammani kenan wurin Ubangijinmu. To me ya faru?
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
To yanzu kun ji an gama fagen daga na wuri, an taru, ga yadda taro ya watse. Annabi Musa ya tafi da jumlan masu sihiri. Kar a manta an ce wajen birane 1000 gare shi, ko ina an tsamo gwanaye a cikinsu. To waɗannan duk gwanayen gaba da Annabi Musa ya tafi da su, suna masu sujada ga Allah, masu imani da Allah. To taro ya watse. To ko kun san Fir'auna zai ƙyale abu haka? To sai ya fara shirye-shirye da waɗanda suke sauran 'yan kanzaki. Wannan kun san ba ma ƙyale su ba, ya za a yi? Ana shiri, ana shiri, ana cikin wannan shirin sai shiri ya haɗu cewa kawai a je a same su a gidajen da suke, ai an san wurin da suke, a je kawai a kashe su. To kuma dama ba Allah ya ce ya saba wayara ba, yana ji yana ganin abin da ake. Shi kuma Allah sai ya ce auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi ga Annabi Musa, muka gaya masa shirin da ake yi din, muka ce to a nasiri bi ibadi. Allahu akbar, Allahu akbar. Wato kar ka bari shaidan ya maka illa. Kowaye kai, duk yanda ka kai, in dai kana bayan ƙasar nan kuma kana lumfashi, duk abin da kai na ka tobara wa Allah, koma gare shi, yana nan yana jiran ka. Ya karɓe ka, ba zai karɓe ka ba, ya karɓe ka. Yanzu waɗancan suna masu sihiri, masu kaza, masu kaza. A nan sai Allah ya ce wa Annabi Musa, a nasiri bi ibadiya. A nan Allah ya karɓe su a bayi nasa tsantsa. Ba wai ba, dama kowa ma bayinsa ne, bawan Allah ne. Amma Allah baya jingina wani bawa gare shi a cikin bayi na Allah sai wanda ya zama na Allah. Duk inda ka ji an ce Allah ya ce ibadi, to mumini ne, waliyi ne ake nufi. Ba bawan Allah karabutu ba, kowa bawan Allah ne. Amma Allah baya jingina bawa a cikin Alkur'ani ga kansa sai bawan da shi bawan ya yarda shi ma na Allah ne. Wuri ɗaya ne kafiri ya jinginu ga Allah, shi kuma a lahira ne.
Ya jingina wasu bayi ga Allah ko ba musulmi ba. A antum adlaltum ibadi haula'i am hum dallu sabil. To ai a nan ma su ma sun zama ibadin, ko ba gane ba? Kafiran a ranar lahira su ba sun zama na Allah ba? Masu suke cewa rabbana absarna wa samina farjina na amal salih, mun dawo naka ba, inna menene mu'minuna. To shine, to a nan kaga Allah har ya karɓi wannan masu sahara din, har sun dama sun zama waliyan Allah, mutanen Allah. Ya ce ana sirri bi ibadi, ɗauki bayina wanda nake ji da su, kai tafiya da su da daddare. Domin a nasiri ko ba a ce lailan ba, to da daddaren ake nufi. Can da kaji an ce subhanallazi asra bi abdihi lailan, a tun a cikin asra an fahimci annabi tafiyar dare aka yi da shi. Lailan din ta zo ne dan ta yi magana, don aka ce asra din to zai yi zama tun daga farkon dare har ƙarshen sa. To lailan din ta zo ta ce ba duka ba, lailan dan wani yanki na dare aka yi tafiyar, ba duka ba. Kaga ba wai ta nuna daren ba ne, ta nuna wani yankin daren ne. Zaka a nasir bi ibadi, Annabi Musa da cikin daren nan tashi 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 ma bayina, ka bar gari da su. Kamar Annabi Musa ya tambayi Allah da aka yi ya Ubangiji, ya ce innakum muttaba'un, biyu ku za yi, ko ba kun tafi ma sai an biyo ku, yanzu za a cin muku. To tunda na ce ku bar gari, za ku bar gari, ba za a same ku a nan ba, amma ko kun bar garin innakum muttaba'un, kusan ma kawai sai an biyo ku. To.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Sai Allah yake ba da labari, wato fa arsala ɗin nan adafin ba wai lokacin da Allah ya ce Annabi Musa ka ɗauki bayina da daddare, to a sannan kuma Fir'aunan ya tura masu tattara mayaka su tattaro ba har su zo ba. A'a, sanda ake wannan magana mayaƙan har ya tattara. Nan Allah yana ba mu labarin cewa da na ce za a bi su saboda Annabi Musa ya tattara an taro mayaka duk biranen nan, maimakon yadda aka yi dandazon masu sihiri, haka kuma ya ce to a yau dandazon mayaka da makamai. To a rannan ma suna garin, mayaƙan sun haɗu suna cikin gari. Sannan Annabi Musa Allah ya ce masa to bar gari da daddare, za a zo a kashe su, in kun tafi ma za a biyu. To fa arsala fir'aun, tuni dama ya tura a fil madaini, a birane, hashirina, masu tara gayyan mayaka, sun taro mayaka. To.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Da suka zo, ana son dama kowane ma rundunar yaƙi, ko ba Fir'auna ba, duk wanda zai jagoranci rundunar yaƙi ya tara su ya musu huɗuba. Kar kawai a taru an taru kawai a hawa hanya, a'a, ka tara kai huɗuba, ita kuma huɗubar ta zama mai allura da za ka yi wa mayakanka allura su ji abin da kake so shi za su yi. To nan ma Fir'auna wannan ayoyin allura yake yi, inna haula'i, na farko ku mayaka ku sani waɗannan da muka tafi, don kar su ji tsoron su ga cewa ba su san mutanen Annabi Musa irin tanadin su da suka yi na yaƙi wasu ma. Sai ce inna haula'i, kun ga waɗannan lashirzi batu, waɗansu ƴan tsirarin jama'a ne, ƙalilu na ƴan kaɗan, ya ƙallal fa qallala hum bin nazari ila kasrati jayshi, ya ce inda kuke nan ba su kai ko kamun ɗaya bisa kazan ku ba, saboda haka ƴan kaɗan ne. Kaga ya kaskantar da mutanen abun nan Musa a gaban su. Sai ya ce wa innahum
وإنهم لنا لغائظون. وإنا لجميع حاذرون.
Ya sake cewa kuma waɗannan da kuka gani mun ce ku je ku yaƙe su, innahum lana laga'izun, su sun musguna mana, wallahi sun musguna mana, muna cikin Allah ta kamar su zo sun kwashe mana. Eh, sun musguna mana. Ɗaya kenan. Sannan wa inna la jami'un hadiruna, kun san ko mu mutane ne masu kwana cikin shiri, haka ba mu da sakaci, ba za mu ƙyale ba, ba za mu bari ba. Don haka ku ɗau hanya sai tafiya. To.
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Qur'ani kenan. Ka san Qur'ani ne yana wannan maganar sai ya aje ka ka huta, sai ya tafi wata magana, sannan ya dawo da kai inda ya aje ka, ya ɗauke ka kuma ku ci gaba da tafiya, kuma duk ka gane. Wani magana an yi haka sai ka rasa ma me ake faɗa haka. To Allah ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun. Yanzu an aje maganar, ai ka san da muna jira mu ji gashi za Fir'auna ya tara rundunar yaki, Annabi Musa Allah ya ce masa ya fita da daddare, kuma kun san fitar zai ya fita. To kun san su kuma bin su za su yi, an ce za a bi su, an bi su. To ai jira muke mu ji da aka bi su ya aka yi. To dan saurara kaɗan. Sai aka ce fa akhrajnahu, sai muka fitar da Fir'auna da jama'arsa daga Misra min jannatin ay basatina, daga ni'imomin wato gonaki da suke yi, suna da gonaki a gefen Nil na kayan marmari masu daɗi. Allah ce muka bincike su, muka fitar da su daga wannan. Wa uyuni, da idannan ruwa da suke marmaro masu daɗi da suke tare da su, duk muka fitar da su. Wa kunuzin, da kuma taskoki waɗanda suke wato na duniya, suna da adan zinare, da adan azurfa, da adan gwal, da adan lu'ulu'u, kowane abu mai kyan gani. Allah ya ce a kharajnahu, duk muka fitar da su daga wannan. Wa maqamin karimin, da mazaunai na alfarma, fada fada da Fir'auna yake ne ta alfarma. In ka shiga wannan tace wannan ba wannan bace, in ka shiga wannan haka, mabiyansa manya manyan nan. Allah ce duk muka fitar da su daga wannan. Kazalika.
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
Kazalika, yadda ka ji mun faɗa ɗin nan, mun fitar da su haka muka yi, fitarwar tamu da su haka take, kamar yadda muka wasafa maka. Kamar an tambayi Ubangiji, to duk da aka fitar da su, an fitar da su daga gonakinsu, an fitar da su daga dukiyoyinsu, an fitar da su daga mazaunansu na alfarma, to nawa suka zama da suka fita din? Allah ce wa awrasnaha bani Isra'ila, sai muka gadar da waɗannan dukkan abubuwan da muka faɗa ga banu Isra'ila. Su suka zo suka gaje waɗannan, waɗancan da suka imani suka isa da nan, to kayan nasu ya zama haka aka ce gada su suka dawo bayan halakar da Fir'auna suka zauni waɗannan abubuwa. Wakila kuma a wa aurasa na bani Isra'ila ana nufin da aka fitar da waɗannan banu Isra'ila daga cikin alƙaryar nan, aurasnaha, sai muka gadar wa banu Isra'ila irin wannan duk abin da kuka faɗa a can inda suka je. Ala ayi halin ne an dai gadan musu. Banu Isra'ila sun gaji irin wannan dukiyar ko a nan ko a inda suka je. To sai kuma magana yi, to yanzu kuma za a dawo kan magana ta Annabi Musa da Fir'auna da bin Fir'auna ga annabi da jama'a Annabi Musa, in za mu ci gaba da kisan.
فأتبعوهم مشرقين.
Fa atba'uhum, wai kamar me ya faru bayan wannan magana? Sai Allah ya ce atba'uhum. Dama ba mun ce innakum muttaba'una ba, mun ga Annabi Musa cewa sai an bi ku. Fa atba'uhum, sun bi su din kuwa. Wani lokaci suka bi su? Su dai mun ji an ce su Annabi Musa su fita da daddare. To su kuma mutanen Fir'auna da wani lokaci ne? Da yayin da suka laluba da sanyin safiya, sai aka ce ai duk mutanen Annabi Musa da shi ba sa nan. Atba'u, sai suka bi su mushriki na lokacin bullowar rana, farkon lokacin surukin shamsi, lokacin su nan suka bi su. To da suka bi su sun same su, shi kaga wannan wata magana ce daban, tunda ai su sun daɗe cikin dare suka fita, ko farkon dare ko kusa da farkon dare, to sun dai fita kuma sun san za a bi su. Kun san tafiyar wanda ya san za a bi shi ai ba ta lafiya zai ba. To amma duk da haka sun tsira, ko kuma mutanen Fir'auna sun same su? To shine aya gaba za ta gaya mana.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Falan ma tara aljam'ani, yayin da jama'un guda biyu suka ga juna, wani ya ga wani, kowa ya ga kowa. Mutanen Annabi Musa suka waiwaya, suka ji sukub sukub, suka ga ai Fir'auna ne jama'arsa. Su kuma suka ce ga su nan. Mutanen Fir'auna suka ce ai shikenan ga su. Me ya faru? Me suka ce mutanen Annabi Musa? Inna lamudraku, haƙiƙa mu an same mu, yudrikuna jam'u Fir'auna. Mutanen Fir'auna sun riga sun gama samun mu. Domin me? Domin gaba kogi ne, ba za mu iya faɗin mun faɗa mutuwa. Bayan fa jama'a nan Musa ne, in mun tsaya ma mutuwa. Saboda haka kawai mu an gama da mu, shine mudrakuna ɗin nan, ba wai sun sami a mun mutu. Abin da suka ce kenan. Wa suke gaya wannan? To ai ashabu Musa, Allah ya ce to ya quluna li Musa, Annabi Musa suke gaya wannan. To shi Annabi Musa ai ya ji su, to shi ne matsayinsa, shi ma ba ya ga Fir'auna ba, kuma ba ya ga kogin ne a gabansa ba.
Me abin da yake faɗa? Me ya faɗa?
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Ƙala ya ce da su kalla. An gaya muku kalla da ma jiya. Ba a'a ba ce kawai. Ku bar wannan magana, akwai tsawa a cikinta. Ku bar wannan magana, ku ce gaba kogi baya Fir'auna, ni ma na ga haka. Amma inna la mudrakuna ban yadda ba. Cewa an gama da mu an same mu, wannan ba zai yiwu ba. To kamar sun tambaye shi me yasa ba zai yiwu ba kuwa, tunda bayan nan sun fi ƙarfin mu, gaba kuma mutuwa ce. Sai ya ce inna ma'iya rabbi, shine mafitar, shine ina Ubangiji na na tare da ni. To me yasa bai ce ubangijin mu ba? Tunda ai tare suke. Kuma ce ai sa suka su inna gaba ɗayan mu kawai an same, tunda har nan Musa ba za a ƙyale shi ba, an same su. Amma da ya tashi sai ce inna ma'i rabbi, to su sun san Allah ne? Ba shi ya san shi ba? Ko? Ai su farkon musulunci ne, sababbin musulunci ne, imanin bai ratsa su ba. Shi ko Annabi Musa dama na Allah ne. Da aka ce inna ma'i rabbi, ni ina tare da Ubangiji na da na san ba zai banni ba. Wannan abun ba haka yake ba. Sayahdi, da sannu zai shiryar da ni zuwa mafita, duk inda take ma shi ya santa mafitar. To wannan fa duk wani wanda ya fada cikin wani hali ko ya yake, kaga bai ga mafita ba a cikin halin, duk yadda rashin mafitan yake kuma, to ya samu bari a imani ba, wallahi an masa bari. Kowane hali kake ciki kaga ba mafita bayan kana da Allah, to ka samu bari a imani. Wallahi in dai mumini ne kai, hango akwai mafitar kawai, kuma sai ka fita in dai da gaske ne hangen naka. To haka Annabi Musa ya ce inna ma'i rabbi, ya ce sayahdi, lalle zai kawo mun tafarkin yadda zan fita. Mumini wasiki wanda ya dogara da Allah da gaske yana ganin mafita a duk rinsi kowane iri ne shi. A baka ga irin wannan ba ya faru ne ga annabi mu ba, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da ya hijira ya shiga kogo. A irin wannan kalma ita ce abin da ya yi irin ta Annabi Musa. Ya shiga kogo aka biyo shi, sawu ya tike. Akwai masu bin sawu dama da su suka taho. In ka taka nan ko a me ka taka sai sun gane cewa nan akwai an taka, akwai alamar sawu. Ana zuwa daidai inda annabin nan yake, to kuma sawun ya tike a nan. Suka ce duk inda wani wanda yake yana nan, to ko ba wani wuri a wurin sai inda annabin yake, ba mashiga sai kogon da annabi yake ciki. Nan ne kaɗai in za a shiga za a shiga. Sai aka kalli kogon. To sanda suke maganganun ma kafin su kalli kogon su ga abin nan, Abubakar yana kallon su, annabi na kallon su. To Abubakar sai ce shi ma kamar ya ce inna la mudrakuna ne. Irin mutane a nan Musa ce shi ma abin da yake nan nuna cewa yayi ya Rasulullahi ai an ci mana wallahi ɗayan su in ya kalli kafarsa da zai idan sai dawo kan kafarsa wallahi ya gama ganin mu. To me annabi ya ce? Dukan kirjinsa ya ce ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma. Gafara nan me kake, me zatanka da mutum biyu ni da kai kenan wanda Allah ne na ukun su. Zama cikin nutsuwa kawai. Ka gane? Sai ya ce annabi ayi wannan yake cewa la takhaf innani la minani la minani la tahzan inna Allaha ma'ana, la tahzan inna Allaha ma'ana, inna ma'i rabbi. Ba iri dai ba ne. To kaji. To da haka wallahi mutum kawai ya samu yadda zai tsaya, ya samu ƙarfin imani a cikin lamarinsa kawai. Sai dai kawai shi matsalar ɗaya, ni wannan an ji shi kuma duk nan kowa ma na san ya yarda. Ya yarda ko yaya bawa ya shiga cikin wani abu Allah na iya fitar da shi. To ga hadisi na kudusi da Allah yake kira ya ce ya kai dan adam da duk duniya za ta taru kai take nema ta cuce ka, ya ce in ban ga dama ba ta iya cutar ka ba. Ba haka ba ne? Yace kuma da duk duniya za ta taru cewa sai ta amfanar da kai, in ban ga dama ba sai ka cutu. To ai wannan magana ce ai. To kaga dole mumini ya iya yarda da haka. To amma me yasa da wani abu ya taso sai ka dan girgiza? Kaga ashe sani daban, aiki daban.
Idan da dan sani ne, tunda ka kwana da sanin haka, duk abin da ya taso din kenan sai kai amfani da haka. To amma ba za ka ji kai amfani da wannan ba sai ka zama ahalin kai amfani da wannan din. Ana gane? Sai ka zama ahalin, me ya zama ahali? Sai ka bautu a wurin Allah, ka yarda da Allah ya yarda da kai, sannan abin ya taso za ka ji haka. Amma kana gama gari da wuya ka ji haka. An gane da ka kaga ashe in kana son ka zama haka, ɗauki hanya wurin yadda lalle za ka samu wannan ilmu da yaƙinin a zuciyarka. To da ka same shi ka gama. Shi yasa fa da yawa wato inda ake neman abu daban inda yake daban, inda ake neman abu daban inda yake daban. Abin da ke nufi inda ake neman daban, yanzu mutum abin da kake nema yana da yawa. Kana son kuɗi, kana son lafiya, kana son ka yi kaza, kana son kaza, duk waɗannan abubuwan kana son su. To idan ka so abu ɗaya shi ka bi shi ka same shi, duk waɗannan ka same su. Da ka yi ƙoƙari ka tsaya ka samu Allah ya yarda da kai, to yadda kake so haka zai yi. Jama'a, Allah shi yadda kake ganin ƙaharu ne shi, amma mai biyewa bayansa ne yadda suke so ya yi in sun zama nasa. To ashe duk inda abin da kake nema kana shan wahala, ka zo ga inda za ka same shi. Dukkan ake bi ake bari ana ta bige-bige. Ka gama bige-bige kuma ana kallon ka. Ba za ka samu abin da kake son ba da ka kauce. To ka bi inda in ka bi nan ka samu abin da kake so, kuma dama can kana cikin yadda ake so. To alhamdulillah, Allah ba mu dai tsayuwa din da yarda da yadda za mu yi. To
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
To muna je jira ai mun ji din dai Annabi Musa ya ce dai Allah nana tare da ni kuma zai shirya da ni zuwa tafarkin tsira. To me ya faru tafarkin tsiran ya samu, kuma ta yaya ya samu, me kaifiyar da aka samar da shi? To shine wannan aya take mana labari. Allah ya ce fa awhayna ila Musa, sai muka yi wahayi a yayin nan ga Annabi Musa, muka ce masa anadrib, muka ce masa wahayin shine iduka bi asaka da sandarka, me zaka duka alhajara, doki wannan dutsen da bahara kai, doki shi kogin, ai an zo gindin sa ba shi zaka ce mun gaba kogi ba ya Fir'auna ba, ya ce kuma za cikin kogi, in ji Allah, da ka je gindin kogin da shi da sandarka, wannan sandar taka doke shi da ita, ka doke ta da shi. Sai ya doke ta, sai ya doki kogin, yana dukan kogi fanfalaka, dukan da tsagewa tare suka yi, yana dukan ruwa, ruwa ya falaka sai ya dare. Wa kana kullu firqin, sai ya zama kowace darewar ruwa ka daudin azim, kamar wani dutse, dutsen ma wato wani markamarkan dutse fale-fale mai girma, haka ya dare nan ya dare ko ina ya dare. To al'adar kogi ko da ya dare to akwai tabo, in za ka bi ma in ba ruwan akwai tabo ko. To shi yasa sai Allah ya ce wa awhayna ila Musa an asri bi ibadiya laylan alati ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa. In ka doki kogin, kai kogi za a doke ka, in an doke ka ka daskare ka bushe, kai kuma tabo ba ta muke kai kamu ba, ya zama hanyar ta zama yabasan busasshiya, ba ruwa, kuma hanya ta bushe, sai takawa sai tafiya. Shi sa Allah ce la takabu darakan wala takhsha. Idan ka shiga wannan kar ka ga to ai in ka shiga wannan kogi ya tsage, ruwa ya bushe, ka shiga kana tafiya, to su ma in sun zo ba sai su shiga su tafiya ba. Allah ce la takafu darakan, ku dai ku tafi, ba za su riske ku ba, kar kuma ka ji tsoron nitsewa, ba za ka nitse ba, su ko ba su riske ka ba. To mun ji dai nan ne fanfalaka fa kana kullu firqin ka dawdil azim. To sai me?
وأزلفنا ثم الآخرين.
To su kuma mun ji wannan dai Yanzu wannan yadda kuke jin labari, Annabi Musa ne da jama'arsa har sun shiga kogi, har ya doki kogi, kogi ya dare ya zama hanya, an ce ya zama hanyoyi 12 ma yayi, adadin kowane da jama'a da firga na gidajen banu Isra'ila. To sun shiga suna tafiya. To su Fir'auna da suka zo, yanzu kai Fir'auna in dai kai ba wawa ba ne, garinka ne fa, kai ka san nan ba kogin Nil ne, Nil ne, Bahar ne, ka zo ka ga mutane kuna murna kun same su, sai kun kace kace da su, tunda ba za su iya faɗa ruwa ba, su faɗa mutuwa, in kun same su ku kashe su, kuka zo ku tarar da suna taka kogi suna tafiya ɗaf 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 suna tafiya, kai ka zo ka shiga, kai ba mahaukaci ba ne kai, tunda dai kai ka san nan jiya ba kogi ba ne. Wai shi ma sai fada a irin kisan nan ta Isra'ila, wai sai ce kun ga kogi ma shi ma ya san ni waye, ya shiga ka ga ya san kai waye. Allah ce azlafna, amma kuma Fir'auna ba yin sa ba ne, ya ce sai muka kusanto, ai qarrabna fir'auna wa qaumahu, sai muka kusanto da Fir'auna da mutanansa, su ma muka ce ku shiga kogin. Suka ga kamar kama su Annabi Musa za su yi kama ma su haye kogin. Sammal akharina, waɗannan su ma waɗannan su jama'a Fir'auna, sai muka kusanto da su zuwa kogin suka shige shi. To me ya faru?
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Sannan Musa suna cin kogi, an jaina mun fitar da su daga kogin, sun tsallaka kogi sun wuce shi, an gama magana. Annabi Musa ya fita, ko soja ɗaya ba a taɓa masa ba. An gama yaƙin, yaƙi ya ƙare ba, yaƙi ya ƙare. Yace mun tserar da shi. To su waɗancan ba sun ma a garƙanan akharina, sun shigo kogin su ma, amma su da suka shigo mun ce kogi kai ba ruwa ba ne da. Allah ce ruwa ne kai kogi, koma ruwa yadda kake. Subhanallah. Shikenan sai ya koma ruwa yadda yake. Allah ya ce sai muka nutsar da su a cikin ruwa. Allah kenan. Allah in ya so ya tserar da abu ɗaya, ya azaba da abu ɗaya. Da kogi ya tserar da mutanen Annabi Musa, da kuma me, da kogi kuma ya halakar da Fir'auna, shi guda ɗaya duka. To
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Inna fi zalika, kai mai hankali, ko ba ma mutanen Annabi Musa da mutanen da suka biyo bayan su, har kai ma, fi zalika, a cikin wannan tserar da Fir'aun Annabi Musa da jama'arsa da aka yi, da nutsar da Fir'auna da aka yi, da aya, akwai aya da take nuna ni qadiru ne, fa'alu ne, ji Allah. Ka kalle ni a matsayin wannan, ka kalli kuma ni mai kawo ne ga wanda bai zo min daidai ba, yadda na kama Fir'auna. To kowa ji tsoron Allah da irin wannan. Har yanzu Allah bai daina kamun ba, bai kuma daina tserarwa ba. Duk wanda ya bi shi har a yanzu, to Allah zai tserar da shi daga cikin abin da yake ciki, kowane iri ne shi. Duk wanda ya kauce wa Allah har a yanzu, Allah bai kamu ne irin kamun da za a yi masa, kowa da irin nasa. An gane? To a kiyaye Allah kawai shine zaman lafiya ko? Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Amma yawa yawan mutane ba su zama masu imani da irin wannan kudurar tamu ba, sai su ringa yin abin da kamar ba haka abin yake ba. Ko mutum yana muminin, in ba haka ba ma yanzu musamman inda bidiyon nan ta yi yawa, ka ringa jin wasu suna baki, suna cika baki akan sai sun yi gare suka kamar su ne Allah din. Baka kallon irin wannan ta ayar Allah da ayoyin na Allah da yake karya jababirawa. Allah ba a yi masa kuri, Allah ba a yi masa tashin karin hanci. Shi shine mutakabbiru, shine mutakabbiru, shine mai karya kuma kowaye wanda ba shi ba. Duk wani mai girman kai Allah zai karya shi. Ka kiyayi kanka da wannan, ka yi tafiya irin tafiyar da ya kamata ka yi ta bayan Allah. Duk abin da aka baka kake ta da karanci. Yanzu wannan in ya ga kuɗi ya bushi iska sai ya ga kamar zai iya komai, zai iya kowa komai. Wani in ya bushi iska a mulki sai ga zai iya kare kowa, zai iya zalunta kowa. To ba haka Allah yake ba. Ka kiyaye shi. Inna fi zalika la aya wa ma kana aktharuhum mu'minin. Na'am.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wannan labarin fa ko kusan duk wanda ake ba asalin ba, wanda ake ba wannan labaran gaba ɗaya, wanda da shi ake, sannan daga baya kuma ya zama da kowa ake, da Annabi Muhammadu ake. Shi yasa da aka gama labarin sai Allah ce wa inna rabbaka ya rasulullahi, Ai haƙiƙa Ubangijinka lahuwa al-azizur rahim, wallahi shi sarki ne al-azizu ya Muhammadu sallallahu alaihi, ai al-galibul muntaqim. Ubangiji shine al-galib, shine marinjayi mai intiƙami ga waɗanda suke ainihin wanda ba su bi shi ba. Amma tare da Allah al-azizu ne, mabuwayi ne shi, mai rinjaye ne shi, tare da haka ar-rahimu li awliyaihi, Allah mai jin kai ne ga wanda duk yake waliyinsa, baya ganin wannan tsaurin na Ubangiji. Allah rausasa masa yake yi, tausasa masa yake yi. Shehu, sai mun ƙara. Mu je.
واتل عليهم نبأ إبراهيم.
Ya Rasulullahi, ba a gama kissa ba, wannan kissa Annabi Musa kaji. Watlu alaihim, karanta wa al'ummaka ya annabin Allah. Me za a karanta musu? Na ba Ibrahim, labarin Annabi Ibrahim mana shi ba a taɓo shi ya yake.
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
Wani labarin na Annabi Ibrahim? Annabi Ibrahim shi ma yana da labarai da yawa. A nan taɓo mu mutanen Makka da sauran jama'a su ji. Iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budu, lokacin da Annabi Ibrahim yake gaya wa babansa da shi da mutanensa cewa me kuke bautawa. Annabi Ibrahim ba wai bai san abin da suke bautawa ba, tambaya yake dan su faɗa da kansu a ƙure su. Eh, ba wai bai san menene ba, a'a ya sani. To.
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Ƙalu, sai suka bashi labari, suka ce na abudu asnaman, muna bautawa gumaka ne. Ai ta kalmar kanta ma da suka faɗa tana abudu a bata dace ba. Bauta tsantsa ba a sakanta sai ga wanda ya cancanta a yi masa bauta. Kuna dai wani abu, amma dai suka ce muna bautawa asnama, gumaka muke bautawa, fa nazallu laha akifina, muna ainihin tsantsan tafiya, ba abin da muke tafiya a kansa, muke ukufi a kansa sai ita wannan bautar, ita muke kwana da ita muke tashi. To ai kaga sun bashi amsa ko? Me ya ce shi kuma?
قال هل يسمعونكم إذ تدعون.
To kaji mai kira zuwa ga Allah, kai dai ka san shi wanda ake magana ɗin nan, in ba Annabi Muhammadu ba wanda ya fi shi tauhidi. Annabi Ibrahim ai wajen tauhidi ba magana. To gashi an gaya masa ana bauta wa gunki, maimakon ya ce gunki, ya fara la'ana irin yadda kake cin an yi ba daidai ba kawai kana la'anar mutane, ba haka ake ba, a hankali ake yi, kuma sai ka zo wa da mutane abin da za su zo hannu kawai. Ya ce au gunki kuke bautawa, haka suka ce masa. Sai ce hal yasma'una kumu isa da to lokacin da kuke bauta musu kuna kiransu kuna kiransu, suna jin ku kuwa? Ehe.
أو ينفعونكم أو يضرون.
A'a, to kuma lokacin da kuke bauta musu, in kun bauta musu sun ji daɗi, suna ɗan yi muku alheri, aw yadurruna, ko kuma idan kuka ki zuwa ran da wani kuka fashi, suna cin gidanku, suna tausasa muku. Wannan yana faruwa. Bari mu ji amsar da suka bayar.
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Ƙalu, suka ce bal, ita bal kamar sun ce ajiye wannan magana, wallah ba sa jin mu, ba sa amfanar da mu, ba sa cutar da mu. To saura me kuma me ya jawo kuke bauta musu? Kamar wannan tambayar dole ta biyo baya. To bata biyo bayan ba ma, amma suka ba da amsar ta, suka ce kawai wajadna aba ana, abin da ya ishe mu jawabi mu gaya maka, mun samu iyayenmu suna bauta musu, kuma bauta gunki suke yi, shikenan fa nazallu laha akifin, shi sa muka ci gaba da yin abin da muke yi. To wannan shine maganar su. To ai shi ma yayi musu raddi. Da ya ji wannan maganar me ya ce?
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون.
Sai ya ce to ni kuwa kun ga abin da kuke bauta wannan abubuwan da kuke bautawa, antum je.
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Sai ce tunda hujjar da kuke da ita, kun ce ba sa jin ku, kun ce ba sa ganin ku, kun ce ba sa amfana muku, hujjar ku ita ce kawai hujjar da kuke da ita shine kun samu iyayenku suke yi sai kuke yi. Sai a nan yake musu to ba duk abin da ka samu uba ko iyaye suke yi ake bin sa ba. Abin da kuka samu iyayen suna yi kuka bi su, banna suke yi ai, sai kuke bin su a cikin banna. A'a, ana bin iyaye a bi su a cikin abin da ka samu suna yi, amma idan na daidai mutanen Allah sun haife ka, ka taso cikin su, to tsayawa za ka ce ba za ka yi ba? Bin da ka bi su ka zama wa? Ka zama na Allah. To mutanen banza ne iyayenka, Allah ya kiyaye. To kai shi kuma sai ka ce shi ma sai ka zama na banza? Bai kamata ba a nan. Amma duk wanda ya samu iyayensa Allah ya taimake shi, na Allah ne, kan tafarkin Allah suke, wannan ya bi su daidai ne. Haka ma Allah yake faɗa, wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqana bihim zurriyatuhum. Wanda duk suka yi imani kuma suka yi ƙoƙarin iyalinsu suka bi su cikin abin da suke kai, kaga ai sun bi su din kenan. To nan wannan biyayya madalla da ita, amma biyayya da ba daidai ba, ba a bin na gaba akan abin da ba daidai ba, saboda na gaba ne, Allah ne babban na gaba. To kyala kowane na gaba ake abu Allah. Da in ya zo da ba daidai ba shi na gaba, amma in ya zo da daidai abu Allah kuma a bi shi cikin na gaba. An gane? Ba za a fasa bin na gaban ba. An gane? Allah ma ya ce bi shi, wata bi sabila me to man abara ayyuna ita bi sabila, wanda duk ya taho gare ni biyo shi. Haka Allah ya ce ku biyo shi, saboda inda za shi nan waje na ya taho, to kuma nan za ku kenan ko. To sai Annabi Ibrahim sai ya ce to kun ga waɗannan da kuka ce ba sa ji, ba sa jin ku, ba sa ganin ku, ba sa amfanar ku, a fara'aitum ma kuntum ta'buduna. Kun ga waɗannan, kuna ganin, kun ga waɗannan da kuke ganin kuke bautawa, antum da ku wa aba'ukum al-aqdamuna, da iyayenku da suka gabata da kuka ce su kuke bi a cikin bautarsu, fa innahum aduwwun li. Shine labarin.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Fa innahum aduwwun li, ni ku duk waɗannan makiyana ne. Iyayen naku da abin da suka bautawa da ku da abin da kuke, duk abin da ake bauta ba Allah ba, ni makiyina ne, illa rabbal alamin. Kamar sun tambaye shi to kai waye masoyin kai? Ce illa ni sai Ubangiji na. To ubangijin naka waye?
الذي خلقني فهو يهدين.
To ko dai mu tashi nan din. Eh, saboda nan kuma ai zai shiga jero wasu abubuwa ne waɗanda suke za su kama jiki. To kan mu shiga mu tsaya a tsakiya, ga mun shiga su ma mu kare su. Alhamdulillah, Allah babu imani sabiti wafiri, Allah ka ban mu naka, Allah kar ka dukkan wata musiba in dai akan ka ne, Allah ka babu juriya.